Ya cancanta ya karrama shi in ban da jihar shi. Shi ne na uku a jihar Katsina a tarihin ta wanda ya zama mataimakin shugaba na ƙasa na immigration a jihar Katsina.
Mutum ne amintacce, mai gaskiya, mai hazaka.
Wallahi ba ni iya kimanta abin da nake ji a yau na farin ciki.
Gwamnatin jihar Katsina ta karrama ɗan asalin jihar da ya samu mukamin mataimakin shugaban hukumar shige da fice ta ƙasa baki ɗaya. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya jagoranci karrama mataimakin shugaban hukumar ta shige da fice ta Najeriya, DCG Babangida Usman Jikamshi, fadar gwamnatin jihar da yammacin ranar Asabar 23 ga watan 12 shekarar 2023. Shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi wannan mukami na biyu a wannan hukuma. Da yake gabatar da jawabin shi yayin walimar karramawar, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya bayyana cewa samun wannan mukami ga ɗan asalin jihar Katsina ba ƙaramin alfahari ba ne ga jihar. Sannan tun kafin Alhaji Babangida Usman Jikamshi ya kai ga wannan mukami, sanin kowa ne ya samar ma 'yan asalin jihar Katsina da dama aikin yi a hukumar shige da fice.
Muna godiya ga Allah ƙwarai da gaske da Allah ya ba mu wannan damar, domin dama ce ba gare shi ba, ba ga iyalan shi ba, ba ga abokan aikin shi ba, dama ce ga jihar Katsina. Ina ga shi ne na uku a jihar Katsina a tarihin ta wanda ya zama mataimakin shugaba na ƙasa na immigration a jihar Katsina. Muka ga ya dace a matsayin shi na yayanmu kuma ɗan uwanmu cewa ba wanda ya cancanta ya karrama shi in ban da jihar shi, jihar Katsina. Duk abin da za a yi maka a waje ba zai kai daraja ba irin wanda za a yi maka a gida. Yasa na ce ya dace duk abin da muke yi mu bari mu zo mu karrama shi, mu mutunta shi, kuma abokanan aikin shi su san cewa yana da daraja a gidansu. Kuma muna alfahari da shi domin daga sanda ya shiga aikin ya zuwa yau ya kawo mana ayyuka na alheri, ya ɗauka mu matasa ba iyaka aiki a wannan jiha. Mun gani a nan sun fito sun ba shi award kan irin abubuwan da ya yi na kawo ci gaba. Kila cikin matasan nan mu samu wanda zai shugabanci hukumar immigration ɗin ta ƙasa baki ɗaya.
Shi ma a nashi jawabin, DCG Babangida Usman ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mashi wannan rana. Ya ci gaba da godiya ga gwamna Dikko Umar Radda akan wannan karamci da ya yi masa.
Kamar yadda gwamna ya ce, ba ni kaɗai ba ne ya taɓa yin DCG a wannan jiha. Akwai yayyena da suka yi da har mutum, amma ban tsammanin sun samu karramawa da aka yi ba, kuma ba da nafi. Wannan abu dole ne godiya ga gwamna na, gwamnan ku, gwamnan mu da gwamnan al'umma na jihar Katsina baki ɗaya. Babu abin da ya fi daɗi shine ka je ka yi aiki a waje, ka dawo gida a karrama ka, a anshe ka da hannu biyu. Hal jaza'u al-ihsan illa al-ihsan? Akwai abin da ya fi daɗi? Hausawa sun ce zo ka ci tuwo ya fi cin tuwon daɗi. Wallahi ba ni iya kimanta abin da nake ji a yau na farin ciki na abin da aka yi ba. Sauran abin da zan ce, gwamna, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya taya ka riko, Allah ya kare ka daga sharri, Allah ya baka ikon yin duk abin da ka yi taimakon jama'a.
Yan uwa da abokan arziki na DCG Babangida Usman Jikamshi da suka tofa albarkacin bakin su a wurin taron karramawar sun bayyana shi a matsayin mutumin kirki mai haƙuri da sanin ya kamata.
Ni zan ci gaba da gaya ma Babangida ya ci gaba da halin shi da wanda yake yi.
Allah kuma ya taimake shi, ya ba shi ikon yi.
Taron walimar karramawar ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar Katsina, Honorable Faruk Lawal Jobe, babban jojin jiha mai shari'a Musa Ɗanladi Abubakar, kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina wanda ya samu wakilcin Honorable Aliyu Abubakar Albaba, a gabanin hukumomin tsaro, 'yan majalisar dokoki ta jiha, 'yan majalisar zartarwa na jiha, hakimai guda biyu da suka fito daga ƙaramar hukumar ta haihuwa Musawa, mai girma Sarkin Musawa, hakimin Musawa Alhaji Sagir Indi, da Sarkin Gabas ɗin Katsina, hakimin Jikamshi, 'yan uwa da abokan arziki da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.